Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan rikicin da yake faruwa a yanzu haka tsakanin mutanen ƙasar Nijar da kuma jarumin Kannywood wato Ali Nuhu, a kan yadda suka bayyana cewa ba zai shigo ƙasar Jamhuriyar Nijar ya yi wasa ba har sai ya fito ya yi bidiyo ya ba su haƙuri a kan abin da yake faruwa. A yanzu haka wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar suna bayyana wasu abubuwa dangane da Ali Nuhu, haka zalika su ma 'yan Najeriya suna mai da martani a kan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu. Kamar yadda za mu kawo muku wani cikakken bidiyo, ku saurara ku ji yadda wani ɗan Nijar da kuma yadda wani ɗan Najeriya ya fito ya magana a kan cewa tabbas shugaban ƙasar Nijar daɗi yake ji idan har 'yan Najeriya sun shiga ƙasar Nijar, jarumai sun yi wasa kuma sun ɗauki hoto tare. Wasu daga cikin 'yan Nijar sun fito sun mai da martani akan cewa wannan lamarin ƙarya ne, domin 'yan Najeriya su ne suke so su shigo Nijar su yi hoto da shugaban ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni domin ka saurara ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Nijar, a kan rikicin da yake nema ya ɓarke tsakanin mutanen Nijar da kuma mutanen Najeriya, ko kuma mu ce da jarumin Kannywood wato Ali Nuhu, a kan abin da yake faruwa a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu ka san cewa wasu daga cikin 'yan Najeriya tabbas suna shiga cikin ƙasar Nijar kuma su ido biyu da shugaban ƙasar Nijar, wanda za ka ga hotunansu suna yawo a kafofin sada zumunta. To a halin yanzu wasu da yawa sun bayyana cewa ba sa so Ali Nuhu ya shiga cikin ƙasar Nijar ɗin sakamakon abin da yake faruwa tsakaninsa da 'yan Nijar ɗin, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan rigima ba ƙaramar rigima ba ce ba, tun da ka ga 'yan ƙasar Nijar kowa yana fitowa ya mai da martani a kan jarumi Ali Nuhu a kan abin da ya yi. Ga wannan cikakken rahoto, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
'Yan Nijar masu cewa Ali Nuhu ba zai zo Nijar ba sai ya yi bidiyo ya ba su haƙuri saboda kaza da kaza da kaza kaza kaza, kuna ta ihun banza. Ku kalli shugaban ƙasanku, ku kalle shi a tsakiyan 'yan Najeriya. Murna yake ranar da aka ce an yi wannan hoton, ko abinci bai iya ci ba saboda farin ciki yake yayi hoto da 'yan Najeriya, manyan stoti daga Najeriya. Amma ku gaya mun, kaf Nijar, kaf Nijar, akwai wani star da ya isa ya zo Najeriya ko da kansila ya hoto? Ku nuna mun hoton wani ɗan Nijar da ya isa ya zo Najeriya ko da star ko da kansila. Bari a tafi ɗan majalisar jiha, bari a tafi majalisar tarayya, bari a tafi sanata, bari a tafi gwamna. Har ku ga shugaban ƙasar mu ku tsaya kuna hoto da shi, ƙarya ne wallahi. Na rantse da Allah, 'yan Nijar, ko kansila a Najeriya ba za ku iya hoto da shi ba, ya fi ƙarfin ku gan shi. Amma mu da ke muna da fawa da matsayi, in muka je san shugaban ƙasan ku har rawa jikin shi yake saboda ya ga jarumai su G-Fresh. G-Fresh kadai daga muku hankali yake. G-Fresh kadai, abokina, mutumina, dan amana ta, iya G-Fresh daga muku hankali yake. Kana wani magana banza wai Ali Nuhu zai zo. Ku Ali Nuhu ba taimakon ku zai ba. Kamata ya yadda Ali ya ce zai zo, ku gane cewa Allah ne ya karɓi sallar ku ta tahajjud, Allah ne ya amsa addu'o'in ku. Manya daga cikin manyan stocin Najeriya za su leko kasan ku. Kamata ya billahi lazi ku ringa sadaka, ku ta yanka shanu kuna sadaka da dabbobi, kuna farin ciki. Garin nan ya manne, duk wani gun da kuka ga akwai hoton Cani, ku ɗaye ku manna na Ali Nuhu. Celebration ko ta ina, a ta dafa abinci, ana taimakon mutane, ana farin ciki. Su Bube kullum yayi posting kaman guda 20 yana yabo, yana godiya wa Allah. Ali Nuhu zai je ƙasar ku.
Amma har kun samu daman gaya mutane maganar banza, maganar wofi. Ali Nuhu fa dan zuwa zai zo zai taimake ku ne. In Ali Nuhu ya zo, shugaban ƙasan ku ya ce yana so ya gan shi su yi hoto. Idan kuma Ali Nuhu ya ce ya fasa zuwa, to shi zai biyo Ali Nuhu Najeriya. Yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Wallahi tallahi, kai sai kun jira fa, wallahi sai kun jira.
Salamu alaikum. 'Yan Nijar, kuna jin wanga bakin arni abin da shike gai. Ina da tambaya wangori. Yanzu ku su Musa Yaro, su Habibullahi, su Mara, su Musa na Faransa, su dai duka waɗanda su suna dibi 'yan Najeriya wani ciya ne. Menene za ku ce mana mu 'yan Nijar? Nanan ga uwayenmu da matanmu da jikokinmu da mu da kanmu duka an ka zaga da kasanmu. Wanga dai zagi na san ba zai muku ciwo ba. Paske ɗan Najeriya na yi shi. Ku gare ku ɗan Najeriya annabi ne. Ku gare ku ɗan Najeriya wani mutum ne mai ma'ana. Mu dai 'yan Nijar, waɗanda dama ba mu ɗauki 'yan Najeriya wani abu, mun san makiyanmu ne na ƙasa. Wanga zagi da waɗanga kalamai mun ji ciwon su. Ba mu ji daɗin su ba. Wanda an kai ma presidentin mu. Amma ku a gare ku na san ba wani abu ne ba. Paske ɗan Najeriya gare ku annabi ne. Ɗan Najeriya gare ku mutum ne mai ma'ana. Ɗan Najeriya gare ku ba ku wasa da su. Paske ku kun ga duk wanda bai da alaƙa da ɗan Najeriya ko duk wanda bai zuwa Najeriya shi bai waye ba. Ku gare ku waɗanga mutane da zana. Tellement kun ga ma peut-être shaidar da aga rayukan kuma 'yan Najeriya na son ka ba ku ita. Vraiment, réveillez-vous. Ku san da sani kuna cikin erreur grave da mun ka hara faɗa muku tun ma wanga abu ba a yi shi ba. Wanga Jeto ko Jeta ko wani na bai yi ma waɗanga bidiyo ne ba. Kuma bayan Jeto mutane da yawa sun yi irin waɗanga bidiyo ne. Idan Najeriya bai buɗe bakin shi shawari alheri zuwa Nijar. Ba su dibi mu ma mutane. Amma ku kariya su na kuke yi, ko ba ku san abin da zai taɓe su, ko ba ku san abin da za a gaya a kansu. Moi, c'est ça qui me fait mal. Kun ka ce ana nan ana hassada da Musa. Wallahi babu mai hassada da Musa. Musa ɗan ƙasanmu ne, muna so na yi, muna ra'ayin shi, bai da matsala, shi wasa ne, wasa nawa Musa ya yi, wani doko sunan shi. Mai wanda ya kawo abubuwa an ka ce ga abin da ya ce, har mutum biyar sun ka gai hujjoji, sun ka kawo hujjoji, kun ka ce ina, tunda ku 'yan Najeriya annabawan ku ne, ina ba za ku taɓa raida ba. Ba za ku taɓa raida da abin da ake cewa. C'est grave, wallahi c'est grave. Ku halka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka wannan maganganu da mutanen ƙasar Nijar suke fitowa su yi, tabbas maganganu ne wanda ya kamata a ce a duba su. Haka zalika wasu daga cikin 'yan ƙasar Najeriya su ma maganganun da suke yi abin dubawa ne akan mutanen Nijar da kuma yadda jarumai suke shiga cikin ƙasar Nijar ɗin su gudanar da wasa, su yi arangama da shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda tabbas suna hoto. Amma kuma maganganun da wasu suke gaya shi ne wai don an yi hoto da shugaban ƙasar Nijar da kuma jarumai, hakan baya sa shugaban ƙasar Nijar ya ji daɗi har ya kasa cin abinci akan jin daɗin hoton da suka yi, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan magana ba haka take ba, musamman 'yan cikin ƙasar Nijar. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa tabbas shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, shugaba ne mai son mutane, haka zalika mai son mutanen Najeriya. Sakamakon yadda a yanzu haka ka san cewa babu wata kyakkyawar alaƙa tsakanin Nijar da Najeriya tun bayan lokacin da aka yi juyin mulki. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Haka zalika wacce shawara za ka bayar akan wannan rikici da yake faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a halin yanzu? Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.